An ce hankalinku a tashe yake duba da hukuncin da kotu ta yi na tabbatar da cewa wanda ya zo na biyu shi za a ba kujerar majalisar tarayya ta ƙaramar hukumar Tarauni.
To, hankalinmu alhamdulillahi, sai dai a ce mun ji baƙin ciki, amma hankalinmu ya zai tashi tunda muna da gaskiya? A in baka da gaskiya ne shine hankalinka zai tashi. Da shi wanda yake kirarin a bashi kujerar da bai ci ba, da duk wani wanda yake goyon bayansa, su sun san wannan magana da ake ƙarya ce. Sun san ƙarya ce. Ai abin da ake so, in su mazaje ne, su je su yaƙi su ci zaɓe. A baka ƙuri'a kusan 11,000, ba mazaɓar da ka ci, hatta mazaɓar ka baka ci ba, sai ka zo ka ce wai Yarima za ka zo kana gorin firamare, mutumin da babansa education secretary ne, babarsa headmaster ce, headmistress ce. Shi ka zo ka
An canza suna kuma ba tare da an yi affidavit ko kuma an bi hanyoyin da ya dace ba.
Shi canza suna ai halal ne a gwamnatanci. Kuma Injiniya Muktar Umar Yarima da ya canza sunansa, sai da ya affidavit, court affidavit, ya sa a jarida ta Leadership. Kuma bayan wannan sai da ya gazetting ma Federal Government Gazette. So duk wani due process da ya kamata a ciki an yi akan wannan abu. So saboda haka ba magana wai ba a bi ka'ida ba, an bi ka'ida. Yarima ya yi duk abin da ya dace a wannan harkar.
To, kun gamsu da hukuncin ko kuma za ku ɗaukaka ƙara?
Ba mu gamsu ba, domin wannan hukuncin da hukuncin da ɓamkole duk ɗaya ne. Wani alƙalin dakali ya zo ya yanke hukunci ya ce wai wanda bai ci ba, wanda jama'a ba su zaɓa ba, wanda jama'a suka haɗu suka kora, wai a bashi saboda wane ya ƙara suna. Kuma sunan nan sunan kakansa ya ƙara fa, ba sunan wani ya je ya ƙara ba. Kakansa ya ƙara, sunan kakansa bai ƙara.
Kuma an bi ƙa'ida.
Kuma an bi ƙa'ida. To kuma ka zo ka ce wai a ba wani, to kuma ka ce mu yadda. Saboda me? Ba mu yadda ba. Kuma muna nan, lauyoyinmu suna shirye-shirye za a yi appealing wannan shari'a. Kuma mun tabbatar in Allah ya da Allah yana bayan masu gaskiya, kuma Allah zai ba mu nasara a wannan appeal ɗin, domin za mu je za mu faɗa wa ita wannan Court of Appeal cewar ga abubuwan da ya faru, ga abubuwan da ya faru. Kuma in Allah ya da mun tabbatar za ta yi keeping aside wannan judgment ɗin da wannan kotu ta yi, za ta upholding Muktar Umar Yarima as cikakken zaɓaɓɓen majalisar tarayya mai ci na ƙaramar hukumar Tarauni.
Suna ta murna, suna celebration, kujera ta dawo jam'iyyar APC. Kuna ganin dai za ku yi nasara ke?
A wannan kuma ai za ta dawo musu kuka. Sau nawa suna murna tana dawo musu kuka. Ai ba san me shari'a ba. Irin wannan scenario ɗin ai an shi da yawa, an yi shi da yawa. So sun zata irin magana irin ta APC ce, kamar lokacin da ya zo da kuɗi, ya zo ya kori, ya yaƙi Nasiru Baballe, yana ji na gani zai amfani da kuɗi. So haka yake so ya amfani da kuɗi yanzu ma ya siya judiciary. Abu ba zai yi ba.
Kuna zargin an yi amfani da kuɗi?
Ƙwarai da gaske muna zargi an yi amfani da kuɗi, an ba wa wannan mutane kuɗi. Saboda haka muna zargi, shi yasa aka zo aka yi wannan shari'a, domin yanda in ka je wajen shari'ar, yanda aka ɗauko abin tiryan tiryan, a ƙarshe kawai sai aka yi deviating daga abin ma da ake ciki. Wasu aka ce Aka canza hanya, wai ya yi amfani da multiple names a wajeje da ya dama.
aka canza hanya.
Wato multiple names sunan kakansa ne fa. Saboda haka yara, ku daina murna, karanku ya kama zaki. Kuma Allah ya so yarda za mu yi appealing, za mu yi winning. Kuma mutane masoya da kuka ba da gudunmuwa tun daga lokacin kamfen har zuwa zaɓe har zuwa yanzu, muna godiya sosai. Mun ga yadda jama'a suka shiga cikin ɗimuwa, jama'a suka shiga cikin wani yanayi na ba daɗi saboda wannan rashin adalci da wannan aka yi, da wannan kotu ta mana. So muna godiya, kuma ɗan majalisar tarayyar mu yana godiya, kuma yana tabbatar wa jama'a cewa kowa ya kwantar da hankalinsa, za a yi duk abin da ya dace. In Allah ya so yarda, zaɓen da kuka yi za a karɓo muku mandate ɗinku, za a dawo da shi. Kuma ina so in sake tabbatar da al'umma, har yau har gobe Muktar Umar Yarima shine zaɓen ɗan majalisar tarayya.